Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Allah ce ya kai wannan wata, ya ce labbaika ya Rasulullahi, wasa adaika, amsa kira gare ka ya tabbata gare ka, arziki ai na gunka. Wane ne? Yace akai ma'aikin Allah ne. Yace yanka da tsage gida biyu, sai aka ga wata rariya ta fita, wani kwanso ya fita, sannan sai ga tsuran watan. Wato shi ma watan a cikin wani abu Allah ya sa shi ike tace yanayin hasanyinsa dan kai zama musifa akan al'umma. Da wannan watan ka kwana so ɗaya a cikinsa, ai magana ta ƙare. Yana fita suka yi nan wannan inan. Annabi sai ce to in ka da ni annabin Allah ne, tsage. Watan yana ƙara ƙas ƙas ƙas, haka ya tsage gida biyu. Sai annabi ɗaga hannunsa ya ce kai na dama to ka shiga tsagin hannun rigata na hagu, kai na hagu zo ka shiga tsagin hannun rigata na dama.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Sai ga watan wannan yanan wannan yanan sun koma haka, suka tawo jikin manzo Allah, wato jikin annabi shi kuma sai ya ɗauki ƙyalli da sheƙi da walwali, jikinsa ina haska wata, watan yana haska manzon Allah. Haka suke su biyu. Izo in shiga jikin ma'aiki, sai a ga hoton watan a nan ɗin ƙirjin manzon Allah, kuma sai a ga jikin manzon Allah a jikin watan. Habib bin Malik sai ya rinka kuka, ya faɗi, ya durƙusa, ya riƙe ƙafar takalmin manzon Allah ina sumbanta. Duk wannan ilimin na sai ya zama kuma jahili a gaban manzon Allah. Sai ga shi abun ma da bai taɓa gani ba yau gashi. Wancan labari iji wannan gani yayi, wancan karantawa yayi, ko na sa Annabi Salihu ai karantawa yayi, bai zamani da su ba. To wannan gashi kuru-kuru ike kallo, kuma sannan Allah ya taimake shi ya sallama ya imani. Wannan watan ya shiga jikin ma'aiki, bayan ya shiga jikin ma'aiki sai annabi ya ce ɗaya tsaya a ƙirji na, tsaya ɗaya tsaya bayana. Wannan watan ɗaya do ida ƙirjin manzo Allah ya tsaya, ɗaya koma bayan manzo Allah ya tsaya. Ya Habib bin Malik yayi, ice yayi, in akwai ma abin da ya fice yi, wannan ya fice yi. Ice haka ne. Sai ce to wata fito, ka bi umarnin Allah, ka bi umarnin manzo Allah. Sai watan ya ki fita daga jikin ma'aiki. Wata ya ce a'a, ka fito, ka bi umarni na, ka bi umarnin Allah. Sai annabi sa hannu haka, sai aka ga ya kamo kunnen watan, sai i jawo shi haka, i juyo da shi. Watan ya ɗan fare, shi baya so ya rabu da jikin manzon Allah, shi kansa watan, shi ne dalilin ai makalewar da yi. Sannan ma'aiki ce to ku fita ta ƙarƙashin tuna farjin rigata. Suka yi ƙasa suka dawo gaban manzon Allah. Manzo Allah kan ya buɗe baki sai wannan tsagin ice la ilaha illallah, wannan ice Muhammadu Rasulullahi. Ga wa'annan kafirai, annabi ya juyo ce to Habib bin Malik yaya? Ice to su kuma gashi da su masu da za a yi magana da su, duk ba wani wanda yake cikin nutsuwa. Duk wanda aka taba sai ka juya hannunsa ya faɗi gu ɗaya. Wani ma da ka duba ya ga ya yi kashi, wani ya fitsari, duk gasu nan dai. To ai ba za su iya riƙe su, ba za su iya tsayawa ruhin su i tsaya i kalli watan ba, ba zai yi ba. To a ƙarshe Habib bin Malik ya tashi ya riƙe hannun manzo Allah ya ɗaga shaka, ya ce to ya ku mutanen Makka, wallahi a annaba ban taɓa karanta tarihin annabi irin wannan ba, kuma in dai kuna son ku shirya da Allah, wannan annabin ku riƙe shi. Na karanta mu'ujizar annabawan baya, amma ban taɓa ganin mai mamaki irin wannan ba. Wata aya ce ta Allah, zuwan sanin duniya ba zai yiwu ba, amma ga shi ya zo hatta kai mun gan shi ƙararra ga yanda yake. Habib bin Malik ce duk jikinsa kankara ne, yana hayaki tana fita haka shi wannan wata. Ƙarshe Habib bin Malik ce to ya ma'aikin Allah ya koma. Manzo Allah ya sa watan ya haɗe, ya koma cikin rariyar, ita ta koma cikin kwansan. Sannan manzo Allah ya ce wata ka bi umarni na, ka koma inda Allah ya umarce ka. Izo ikewaye manzon Allah ina salati, ikewaye manzon Allah ina salati. Ga mai dalailul khairat nan ya sa salatin a ciki, salatin da wata iyo annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wannan wata ya sama ya tsaya kamar tsawon falwayan nan can ƙarshen ta ya tsaya. Ga mutanen Makka a kwankwanci. Abu Ɗalib idansa biyu, Habib bin Malik idansa biyu, sauran sahabbai duk sun yi haka suna ta murmushi masu, saboda su ruhinsu ya kalli watan kuma ya ɗauke ganin, saboda su dama sun yi imani. Su ko nan a nuna musu ne da Allah ya ga dama sai ya ce duk su mutu shikenan kawai. Amma da yake Allah sarkin hujja ne, Allah baya azabtar da al'umma sai mata wa'azi, ya kafa mata hujja, ya sake kafa mata. Ka daki annabi ka kore shi a ce dawo ka gaya musu dai. Ran da duk Allah ya kama kuma shikenan ba mu fita. To ƙarshe wannan wata ma'aiki ba shi umarni koma, yana tafiya yana tafiya i koma inda yake. Wayannan kafirai wannan ya tashi ya farka, wannan ya farka, wannan ya farka. Manzala sai ya ce a bashi ruwa, da aka bashi ruwa ya fesa musu, kowa sai da hankalinsa. Abajal ya miƙe ya kaɗa jikinsa, ya karkaɗe ya karkaɗe, ya ɗaya kansa, ya ga watan ya koma can inda yake. Habib bin Malik ce to Amr bin Hisham kai ne fa shugaban Maka a yanzu, yaya? Sai ce eh gaskiya duk abin da aka ce yayi, amma za mu je gidan nadawa, wato gidan shawara kenan, za mu je mu tattauna mu ga me ya kamata mu dan mu tabbatar da annabtarsa ko mu tabbatar da sihirinsa. Shi sa sai Allah ma da ya ta tsage idan ya zo watan me kafirai suke cewa wannan sihiri ne mabayyani. Kuma haka sa Abajal da suka je shawarar suka fito suka zo gun Habib bin Malik suka ce ba yanda za a yi in ba dan rufa ida da tsafinsa ba a ce wata wai izo har ma duk mutane su suma, ai ba zai yi ba. To a wannan rana aka samu masu imani sama da mutum 10,000 masu imani a zuciya, sun yarda da Allah, sun yarda da annabi. Sannan Habib bin Malik ya tara manzan Allah jama'arsa suka yi imani sai karɓa addinin musulunci. To wannan ita ce farkon mu'ujizan manzan Allah a Makka, wacce ta kiɗima mutanen Makka, wanda da za su imani a ne ya kamata su sallama manzan Allah. Amma wallahi wa'annan kafiran ko da suka je gidan nadawa, farko abin da Abajal ya ce ahu tsafin sihirin Musa yau sihiri, Musa ma ba yayi da Fir'auna ba, izo da igiyoyi shi ma izo da tasa, ijefar da sanda, Fir'auna ijefar da sanda shi ma, da yake shi jahili ne bai da tarihin sosai, wai Fir'auna ya jefar da sanda, ga ba shi ya jefar da sanda, yaransa ne, ita ko Musa ya jefar. To kaga a ƙarshe i juya tunaninsu, i juyar da hankalinsu gaba ɗaya ba su yadda ba, suka zama a lokacin suka daɗa kafa adawa ga manzon Allah. To wannan tana ɗaya daga cikin mu'jizan manzon Allah. Mu'jizan manzon Allah 70 a Maka, wannan ɗaya ce. Wata rana Annabi Muhammadu yana zaune haka, ya juya bayan sa yamma, sai ga Abu Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Asi ɗan Wa'ili, a hannunsa akwai kaji ƙwaya uku. Suna zuwa bayan ma'aiki sai suka tsaya, sai Abajal ce ku biyu ku tsaya a nan, suka tsaya a bayansa da Utubatu ɗan Rabi'ata da Asi ɗan Wa'ili, a hannunsa akwai kaji guda uku. Sai Abajal ce ya Muhammadu, an ce wai kana gani ta baya ko? Yace eh gaskiya ne. To kakka waiwaya, me a bayanka? Haji sha sha sha. Wannan ima wancan ka zo wai da mutane kuma mutane ma. Sai annabi ce Utubatu ɗan Rabi'a ne da Asi ɗan Wa'ili. To haka ne, me a hannunsa? Ice kaji ne. Guda nawa ne? Ice guda uku ne. Ice to kalar su ɗaya ko daban-daban? Ice a'a. Ice ɗaya biyu baƙaƙe ne, ɗaya fari ne. To maza ne ko mata ne? Ice baƙaƙen mata ne, farin kuma shine namiji. Sai ce Utubatu ku juyo, suka juyo. Annabi da ya kalli kazar sai ce wannan ma gashi nan kwai za ta yi. Annabi ke gaya mar, sai ce a haka ga kwai ce gashi nan za ta yi, ku ajiye ta ma. Ana ajiye ta sai su bulta saki kwanta anan. Tana sakin wannan kwai sai manzo Allah ya ɗauki kwan haka ya riƙe shi a hannu. Yace wallahi dan tsako ne, zakara ne ma a cikin wannan, in ta kyankyashe shi. Ya ake ka sani? Yace ubangiji na ya san, dan in tabbatar muku da ni annabi ne. Kuma da za ko kuna so a kyankyashe yanzu? Sai Abajal ce yanzu a kyankyashe kwan, yanzu a yi, yanzu a kyankyashe. Ce ko kan ka kibta ido ne zan yi kyankyashe shi. Sai ce to gashi kyankyashe. Sai annabi ce ku saki zakarun. Aka ci kajin da zakara.
Sai annabi ce to kazar da ta yi kwan kake so ta kyankyashe ko ƙawarta ko zakara? Sai ya ce da annabi au zakara ma yana kyankyasa? Ya ce zai kyankyasa, ai Muhammadu ne zai sa shi, kuma in Muhammadu ya sa sai ya yi. Sai ya ce to yayi. Sai annabi ya tara yashi haka, yana tara yashi sai ya ɗora kwan, sai ya ɗauki zakara sai ya ɗora a kai, sai ce kai ka ji daga Muhammadu ka kyankyashe mun kwan nan yanzu. Shikenan an gama. Kawai zakaran sai rinka goga kirjinsa, aina goga sai aka ji tsiyau tsiyau, sai dan tsako ya fito. Yana fito annabi ce hauna dan tsakon sai fursu yawo kan nan din manzo Allah. Sai ce to ka gan shi waye ne? Sai ce anta rasulullahi. Amma wallahi ba su imani ba. Kaga annabi ga ka gashi, kuma duk abin da zai nuna ma ya nuna maka shi, sai ka rasa to me yake toshe imanin. Shi sa manzo Allah wata a cikin sabai sai tara su, yace wallahi akwai wasu al'umma a nan gaba za su zo, wallahi sun fi ku sona. Sabai suka ce a'a ya rasulullahi, yanzu akwai mutanen da suka fi mu sanka. Yace wallahi ai su ba su ganni ba, amma wallahi ɗayansu zai iya ba da kansa da dukiyarsa da matansa da komai shi ya ganni kawai. Shi ne yanzu a nan duwan naka ce kawo kaza ga manzon Allah, ba za ka bayar ba? To ba aljanna kake so ba, kana ganin sa shikenan magana ta kare. To wannan shi yasa manzon Allah ya gaya musu wannan, yace wallahi wasu za su zo wasu mutane har ma isifata mu, yace kun fi su kyau, kun fi su tsari, kun fi su komai, sallar kuma ta fita su kyau, amma wallahi sun fi ku komawa ga Allah, kuma inda suke son Allah ku ba kwa son Allah haka, yanda kuma suke so na ku ba kwa so na haka. Ka ji fa'in da shi manzon Allah ne yake gaya wa'annan sabon haka. To wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'ujizar manzon Allah ta ina? Ta Makka. To wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato sai Aba Jahal yana da wata wato alfadara ana ce mata duludula, wata faratas alfadara ce, wata ƙaƙƙarfa yar gajeriya duk kurkushiya wacce manzo Allah ke hawa kanta. To rannan Aba Jahal sai ya tara su Asi dan Wa'ili, ice kun ga an ƙyale Muhammadu fa ƙarfi ke a Maka, duk gidan da ka je sai ka ga alaɓe sun yarda da shi, to abin da ya kamata mu fara kashe su. Sai Aba Jahal ce aje a kashe ne, kana kwance a gida fa sai a dira gidanka, ɗau matashin kai a danna bakinka kai har sai ka daina motsi. Wani kuma su daddatsa shi a ɗoro shi akan raƙumi a zo gaban annabi a turo shi. Sabai su miƙe tsaye, Aba Jahal ce duk haka za mu muku tunda abin mun fahimci sai mun shiga kashe ku ƙarara. To dama ba mai sa su ba mai hana su, saboda ba su yadda da annabi bare ice su yi su yi ce su bari su bari, to ba wannan. To shine sai Aba Jahal ya tara kafirai yan uwansa, sai ce ina Shajjaru? Ce gani. Ce ka je gidan Muhammadu ka ce zo ina kiransa. Izo sa manzo Allah a zaune, ice shugabansa ya ce ka je. Ice wa shugabanka? Ice Aba Jahal. Ice to ka je ka ce ba mu da wata alaka da shi, ina annabi yana kafiri da zan an sama kiransa. Izo ya gaya mar, ice shi ya gaya ma ka, ice ce to mi masa wayo ma, ka ce maza musulunta, dan shi kullum tunaninsa mu bi shi, yanzu za ka gan shi. Shikenan yana zuwa ya ce ai ya ce in ka zo za su musulunta ne. Ya ce a to ka ce ina zuwa yanzu zan zo. To shi annabi so yake tsamo ka daga wuta ya kai ka aljanna, shi ne kawai. To manzo Allah sai iso ya haɗa sabbai. Jakin manzon Allah fasihi ne, malami ne, ba daƙiƙin jaki ne irin jakunan mu wa'annan ba. Alfadara ce ikamo kunnanta yace ki je gidan Abubakar Saddiqu ki ce izo in ji Annabi Muhammadu. Kawai sai ta tafi ta kadai, kazar kazar tana zuwa ƙofar gidan Abubakar ta tara an rufe, ta sa kanta ta buga ta buga. Abubakar yana ciki, sai ya zo yana buɗewa sai ga alfadaran ma'aiki, sai ta kwanta ta kuka, sai ce in na fahimce ki ma'aiki ne yake kira na ina zuwa. Sai ya ɗauko mayafi iyafa, sai ce mu tafi, sai ta ki tashi, mu tafi, ta ki tashi. I kama kunnen ta ice to ke duldula, wallahi kina da kima daraja a gona, ba zan iya hawa kanki ba saboda dabita. Kaga ta zama malama tunda ta gano kiman manzon Allah. Saboda haka sai ga Abubakar da wannan alfadara. Annabi ce ya akai? Ice ai ina tana zuwa ta buga kanta a ƙofar gidana. Sai annabi ya murmushi ice haka ne.
Sai ya daddafa kanta haka, ya san ta fahimci aiken. Sai ce sa Abajal ne suka turo in ji, shi nake so za mu dan haɗu mu tafi. A taƙaice annabi suka tafi ba su fi su 15 ba, su kuma can sun fi su 60. Annabi je ta raga ta kuba ga mashi ana wasawa ana kai kawo da wajen da dawakai. Ina zuwa ya ce assalamu ala malittaba alhuda. Ka san sallama da ake kafiri kenan, ba a ce ma assalamu alaikum, a assalamu ala manittaba alhuda, aminci ya tabbata ga wanda zai bi shiriya, in ba zai bi shi kenan ba shi ba aminci. To shine ma'aiki na zuwa sai faɗi wannan. Abajal sai ce mun tura da farko ka zo baka zo ba, ice ya ban da alaka da ku da za ku ce in zo in zo, amma zan iya zuwa in za ku karɓa addini. Dan kun ce addini ma shi sa na zo, ba dan kun ce addini ba zan zo ba. Ice to lalle wannan zuwa da kai kaga an yi kiran watan nan mun gani duk kayi abubuwa na gwaninta sosai, kuma muna ta tunani akan mu tsaya mu yadda da kai. To amma wani abu mun gano yadda ake wa annabi tambaya, ka san su jahilai ne ba su iya tambaya ba. Yanzu muke so mu ma wasu tambayoyi. Sai Utba da Rabi'a dama wawa ne, sai ce ya Amr bin Hisham ni zan fara mata tambaya. Sai ce me zaka ce? Ice ku ƙyale na san abin da zan ga. Ice ka gaya mana mantuku. Ice sa zan ce in shi annabi ne sama ta to. Abaja ce to in ta to zaka riƙe ta? Ka san wawa ne ai. Eh to in ta to ba zai iya riƙe ta ba. To kuma in annabi ya ce ta to towa za ta yi, to ya za a yi? Sai ce kai ba wannan tambaya za ka yi ba, ni ku ƙyale ni zan mata tambaya. Sai ce masa to ya za ka yi mata tambayar? Sai Amr bin Hisham ce a'a ku ƙyale ni da na ce zan mata tambayar ni zan yi. Sai ce to kai masa. Ice ya ma'aikin Allah wannan miya ƙofar gida ice dutse ne. Ice to in ka cika kai annabin Allah ne, ka ce dutsen nan ya miƙe ya tsawo ya faɗi, sai mun ce ya tsaya. Idan mun ce ya tsaya, sannan sai ka ce ya tsago ƙasa izo nan gaban ka ya tsaya. Idan dutsen ya tsago ƙasa zo nan gaban ka ya tsaya, ka ce ya tsage gida huɗu. In ya tsage gida huɗu, ka ce zakara ya fito daga cikin dutsen. Idan zakaran ya fito daga cikin dutsen, sai ka ce wasiƙa ta fito daga bakin zakaran. Idan wasiƙar ta fito a ɗauko ta, idan an ɗauko a buɗa, in an buɗa abin da muke so mu ga rubutunta a jiki, mu ga la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. To mun san kai annabin Allah ne, in ba mu ga wannan ba kai ba annabi ba ne. Annabi yana tsaya sai ga dai Jibrilu alaihi salatu wasalam. Ina zuwa Jibril ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ya ce duk wa'annan wasa fa suke tambayar ka, shi agun Allah wannan wasa ne, abin da babu shi aka kago shi, ya dan an ce biyayya zai ki biyayya. Allah ya bai mala'ikan da yake tsare da dutsen ya bika, ya bai dutsen ya bika, akwai zakara a saman bakwai, Allah ya ban shi in kama. Ka gan shi sai Jibril ya haka, sai ga zakaran ƙato a cikin fiffiken mala'ika Jibrilu. Allah ce wannan zakaran shi zai ba da shi daga zakaran Allah ne a sama yake. Sai Jibrilu ya tafi daga nan ije ya tsaya kusa da dutsen. Annabi ya miƙe ya ce to ya Aba Jahal, Ubangiji na ya sanar da ni cewa dutsen nan zai bi ni, zakaran kuma zai fito, wasiƙa za ta fito. Yace to mu kuma in dai mun ga wannan to kai annabi ne. Mala'ika Jibrilu alaihi salatu a wata ruwaya ya ce so uku na taɓa wahala. Lokacin da Namaruzu ya haɗa wuta ya ɗauki Annabi Ibrahim zai saka ba zai iya ba. Wutar kamar tana ɗan batta ne su suna nan amma zafinta yana da masu. To ya za a yi ko a kusanta a jefa shi? Sai ga wani tsoho da sanda tikis tikis ina zuwa ce ya ku samari, gashi kun yi hikima kun haɗa wutar ta haɗu, duniya ma ta gagari wutar, ai wutar ta gagari duniya, amma ba ku da basirar da za ku jefa shi a ciki. To ni na ga munjaniƙan a jahannama, na ga wata majajjawa ba in aikata muku ita. Yi sarrafa musu ita, suka samo fatar raƙumi uku ya haɗe ta, suka yi matse musu ruwan bishiya. Ya musu shine farkon danko a duniya wanda shedan ya fara yi danko. Yayi ya gama komai, ya ce to ku ɗauki dutse mai nauyin Ibrahim ɗaya da kaɗan, ku ware nan mutum 80 nan mutum 80 su ja su taɓe su saki dutsen. In yi je ya doki kan wutar, to kun ɗora Ibrahim zai kai. Ka san dabarar da inuna musu kenan. Aka ɗauki Annabi Ibrahim aka ɗora shi bayan sun yi wancan kwatancen, Za a cilla shi, mala'ikun sama suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ga abokinka can za a jefa shi a wuta. Kai kiransa abokinka Halilur Rahman, ake cewa badaɗin Allah, wato abokin Allah shine tsarin kalma kenan da tauhidi. Ka san awon biyu ke tafiya, tauhidi, shari'a. Allah sai ce ma abokinsa, ice ma abokin shawarata, ice ma kaza, dan me? Dan mu gane wani abu. Kisa Allah sai siffata mu da wani abu nasa, sai dai mu mun san nasan ba irin namu ba ne. Tunda Allah ya ce da annabi Nuhu kai abokin shawarata ne, ya ce da annabi Isa kai ruhina ne, ruhullah ne, ya ce da Annabi Musa kai kalimi ne, abokin zance na ne, kai abokin zance na ne Musa. Ya ce kuma da annabi Muhammadu kai habibina ne, kai masoyina ne. To a ƙarshe aka ɗauki Annabi Ibrahim aka cilla shi a wutar, ya tafi zai fada. Allah ya ce da Jibrilu yana Sidratul Muntaha tsaye, ya ce kafin Ibrahim ije wutar, ka shiga aljanna, ka ɗauko riga, ka ɗauko shimfiɗa, ka ɗauko matashi, ka ɗauko kofunan ruwa da dabino, ka ɗauko wato ruwa, ka ɗauko tufa. Annabi Ibrahim ina dira igan shi da riga, igan shi kuma akan shimfiɗa ya faɗa, igan shi da matashi, kuma ya kayan abinci a gabansa. To yanzu bar da mala'ikawa zai wannan aiki cikin kyauta ido, an cilla fa ya tafi, amma kan yaje ake so a je aljanna ai wannan aiki. To wannan mala'ika ne fa wannan aiki. Kawai kawai ana jefa Ibrahim kawai sai ya gan shi da riga, ita ce rigar ta zo hakan Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam. Da Allah ce izhabu bi qamisi hadha bi qamisi, to wannan riga ce wacce aka bi Annabi Yusufa aka yi ta gadanta. Shi Annabi Ibrahim ya bawa ɗansa Annabi Ishaqa, shi kuma Annabi Ishaqa ya bawa ɗansa Annabi Yaquba, shi kuma Annabi Yaquba ya bawa ɗansa Annabi Yusufa. Ta zama gadan gado annabi kan annabi ya zuwa kansa. To Jibrilu ice na wahala a wannan lokaci cikin kyauta ido ne wannan aikin. Na biyu ice lokacin da Allah ya halicci jannatu adanin, na ce ya Ubangiji ka halicci jannatu adanin, ina so ka bani dama in je inda take amma da kaina. Sai Allah ce Jibrilu na halicce ka da fufike 600, kuma kana da fufike 600,000, kowane ɗaya ninka duniya so 70. Allah i bashi wata farfajiya ya ce ga hanya nan je ka. Isa ki fuffiken nan me ninka duniya 70 ɗaya bayan ɗaya 600 suka ƙare, 600,000 ya ƙare, sai ya faɗo a wani tsibiri. Ita da wasu mala'iku kowane ɗaya ninka Jibrilu 1,000, kowane ɗaya daga ciki. Sai suka gan shi ɗan ƙarami, wani ya ɗauke ci, a kaga wani mala'ika ƙarami, sai babban sai ce kashi nan. Da kashi gun Jibril, gun wannan mala'ikan, ikalli Jibril sai ga agoshinsa an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, shine tambarin Jibrilu. Sai ce wannan ai shugaban mala'ikun Allah ne, duk mala'ikan da Allah ya halitta ba mai darajar wannan. Sai sauka da kan gadansa na haske ɗora Jibrilu, ya ɗau ficin haske rinka fifita haske. Da Jibrilu hankalinsa ya dawo, wannan mala'ika sai ce ya shugaban mala'ikun Allah ina za ka ne? Ya ce Allah ya yarje na to adanin nake so in gwada tafiya ta in je wajen. Ya ce to wallahi an kasa tafiya gida 70 ba za ka ɗau ɗaya ba, kuma gashi ka gaji, amma ka fi mun sanin Allah, ka koma Allah gagarau ne, ka koma ya gajiyar da kai, ka koma ka ce ikai ka da ikon nan nasa. Jibril haka idawo a wahale, izo Sidratul Muntaha ya zauna, ya sujjada ta kwana 3 bai dago ba. Sannan ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ni bawanka ne na gajiya, Allah ka kai ni gun da ikonka. Sai Allah ce kun, sai ya gan shi a gun kawai, amma ba tafiyarsa ba, kawai Allah sa ce to zamo a gun, sai ya gan shi a gun kawai. To haka Allah yake yi dama. Dan tanin mala'iku suke tsoron Allah saboda su ganin abun suke karara, mu ko labari ake ta bamu, shi yasa muke da rauni mu ainihin dan adam. Dan adam ya fi rauni akan mala'iku. Shi yasa Allah ya shaida su ba sa saba Allah akan abin da ya umarce su, suna aikata abin da ya sa su kawai. To ice to na biyun na ukun shine ɗauko wannan zakaran a wata ruwaya kenan, ba ya zo da shi ba, ya ce Allah ya ce a ɗauko shi yana sama ni zan kai shi. Lokacin da ma'aiki ikira dutsen iketo ƙasa izo gabansa ya tsaya, ice ya kai wannan dutse, ya amsa ma'aiki waye ne? Ce kai ma'aikin Allah ne. Ice in ka yadda tsage gida huɗu, dutsen ya girgiza ya baya tsage, ya gaba ya tsage, hagu dama ya tsage. Annabi ice da su to yayi haka, suka ce yayi. Ice zakara da izinin Allah fito daga cikin wannan dutse. Jibril ice ina Sidratul Muntaha, Allah ce in ɗauki zakaran kafin leɓen ma'aiki na sama ya haɗe da na ƙasa, Lalle kan ya shiru in ɗauko dutsen nutsa da shi, a yau zakaran nutsa da ya ta ƙarƙashin dutsen hudo da shi, ibada shaidar ni na aiko annabi Muhammadu. Jibril ce na wahala a wannan lokacin haka nai na ɗauko zakaran ne ƙasa da shi na hudo da ya ta cikin dutsen, sai ga zakaran ya fito ya hau saman saman dutsen ya tsaya haka kamar haka, shi ba akan dutsen ba, shi ko ba can saman dutsen ba. I juya da kansa, kansa na azurfa, ƙirjinsa na dinariya, bayansa na zabarjadin, ƙafarsa ta lu'ulu'i, shine demon. Ina ƙyalli yana sheƙi, juya da kansa ya kiran sallah irin wanda suke na wannan zamanin. Kasan kiran sallah ba a yin sa a Maka, sai da aka zo Madina. Shi kiran sallah ba Qur'ani ba ne, ba aya, ba hadisin ma'aiki ba ne. A da sahabbai ne suka ce ya ma'aikin Allah, wani abu ne za mu samu alama a tare a yi sallah? Sai wani ce a busa ƙaho kawai, sai ce a'a, a sabon kenan. Wani ce a samu ƙaho a huda shi a busa da an ji a taho. Annabi ce a'a, ai wannan Yahuda ne za su. Sai wani ce to a ɗauki ƙarfe da ƙarfe a kaɗa a kaɗa, in aka ji ƙara to ce a'a, nasara ne za su rinƙa yi. Sai ce to a haɗa wuta da an hango ta a to ce a'a, majusa ne suke bauta mata. Mu je mu kwanta, Allah ya sanar da mu abin da yake so a kiran sallah. Sabai suka kwanta, akwai Umar, akwai Abu Mahzura, akwai dai sabai da yawa da suke mafarki. Ana kewaye Ka'aba da su, ana cewa ka ce Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbaru, Allahu akbar. Aka biya sau huɗu, wani kuma aka yi masa biyu, wani kuma aka yi tasniya. Aka waye gari, ya ma'aiki jiya na ice mafarkin ka gaskiya ne. To sai aka kulla kiran sallah, amma babu as-salatu. Ita kuma annabi ne Bilal ya kiran sallah, i kuma kiran sallah annabi bai fito ba. Sai je kusa da ɗakin Hafsat, annabi yana ciki, ice as-salatu khairun minan nawmi. Sai annabi buɗe ido. Da aka yi sallah ya ce ya ka Bilalu, wannan kalmar ta daɗi a sa ta a nan. To shine idan ina kiran sallah bila inda azumi ina ta as-salatu khair, sai a tashi a ita cin abinci. A hadisi haka yake, an gane, in ana as-salatu cin abinci ake. Akwai Abdullahi ibn Ummu Maktum, shi ko makaho ne, baya kiran sallah sai an ce kiran sallah. Shi kuma da an ji muryarsa baya as-salatu, to sallah lokacin ta yayi. Kaga bi kenan. To wannan shi ake yi, shine yake a rubuce a hadisan ma'aiki yayi yanzu, an gane ai. Yawa, to annabi alaihi salatu wasalam bayan wannan zakara ya fito ya juya da kansa ya kiran sallar, a ƙarshe sai ga wannan wasiƙa ta fito daga ina? Daga bakin zakara. Manzo Allah ya ɗauko ta ta azurfa, yana buɗe wannan wasiƙa sai aka ga kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kaga wannan ta nuna annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Me ya kamata mutanen Makka su karɓi manzon Allah? Take a nan Abu Jahal ce to gaskiya ne, a naɗe wasiƙar. Annabi ya naɗe ta, sai ya nuna ma'aiki a buɗa bakin wasiƙar. Annabi ce ya kake so? Ice a faɗi da ita. Aka yi faɗi da ita. Bayan an yi faɗi da ita sai annabi ice to me kake nufi? Ice a haka muke so ka sa ta a bakin zakaran. Shi a tunaninta, a tunanin shi Abu Jahal, ba za ta shiga bakin zakaran ba, shi yasa ya ce a yi faɗi da ita. Annabi kawai sai ya buɗe ta ma duka, ta yi faɗin sosai. Annabi sai ce da buɗe bakin ka zakara. Da ya buɗa sai ga wallahi ko shi Abu Jahal ya shige cikin bakin zakara, ba wasiƙa ba ma. Ya saka ta zakaran ya haɗiye ta, ko irin ma ta ɗan tsaya ta waigi ba ta ba. Sannan manzo Allah ce da zakaran ta koma cikin dutsen. Zakaran isun kui da kai koma, Jibril ya riƙe shi. Annabi ce dutsen haɗe ya haɗe, koma inda kake. Iran ƙaho ya gaida ma'aiki, juya ya tafi ina zikirin lahi, ije koma ida su inda ike. To da ma'aiki ye wannan, a yaran Abajal sun yi rawa a zuciyarsu. Wasu daga ciki kuma 'yan kallo suka biyo ma'aiki suka musulunta. To sai Abajal ya ce ku ɗauko diga a haƙa wannan dutsen a fasa, wallahi yau sai an ci zakaran, sai mun yanka shi. Sha sha sha, bai san tuni zakaran an ɗauke shi ba. Da ya zo aka tono aka tono, sai ga zakaran ma, ai sai ga dutsen ma ƙarami ne. Sai wani yaron Abajal sai ce a kaga dutsen ƙarami ne. Sai Abajal ce na gaya muku sihiri ne, kun ga da ina na ya zama babba, amma da ya tafi ya zama ƙarami.
Sai ɗaya ce ai ba haka ba ne, ƙimar shi Muhammadin ce a gun Allah ta sa dutsen ya girma. Sai Abu Jahal ce to kai munafiki ne, duk yanda aka yi bin sa za ka yi. Ya ɗauki igiya ta rama, itaƙe shi a nan ya kashe shi. Aka zo a gaya manzon Allah ya ce ya mutu mumini, wannan ɗan aljanna ne. Kaji shi abun ma kawai ya ɗarsa cewar daraja annabi ce ta kai wannan dutsen ya girma. Akan wannan aka shi kuma akan wannan annabi ba shi aljanna. To kaji 10 ta yi ko? 11 ko? To gashi an yi guda uku kuma tana da yawa. Ai dama a farko na ce manzon Allah daɗi ne da shi, in ana faɗarsa ba a so a daina, ko ba haka ba ne? To ba a ƙara ko ɗaya ce, ba ɗauki gajeriya. Ina daga cikin mu'ujiza ta annabi alaihi salatu wassalam. Wata rana ma'aikin Allah, wato ba a ɗauki ‘yar takaitacciya, annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wani ana ce masa Du'usuru, sarki ne, sai ce shi ba abin da ike so ya gaba da gaba da manzan Allah. Shi in ya kama annabi ma ya san irin kisan da zai masa. Sai ya aiko da wasiƙa, mu haɗu da kai a kwari kaza, ya gaya annabi fa. Annabi ce to shi wannan shi da muka aika muna kiransa zuwa kalmar la ilaha illallah, mu haɗe da shi, kuma shi na kiran mu yaƙi. Sai annabi ce to shikenan ba komai. Annabi ɗaya mutane tawaga mutum 50, bai kai ayari ba ma, bai kai ayari ba. Annabi ya ɗebi wasu 'yan samari ce ku zo mu je wani kwari mu dawo. Mai takobi ɗan soke, mai mashi ya riƙe. Saboda annabi ya san wannan gun ba wani matashi wanda zai gaba da gaba da wannan sabon ba su kai shi ƙasa ba. Ana gangarawa da usuru sai ya hango annabi ya to, sai ya ce da mutanensa duk ku gudu. Duk sai aka gudu suka ɓuɓɓuye, wasu akan bishiya, wasu cikin kogon dutse. To da aka je nan gun, annabi alaihi salatu wasalam i duba ya ce to nan ya ce gashi ba su zo ba. Wasu ka ce ya ma'aikin Allah ga alƙadai su ce mu shige, ce a'a, da yaransu da mata suna kwance kawai mu faɗa musu, ba haka Allah ya ce da ni ba. Sai dai a fito fili, kai ka fito ni in fito mu yi, ga rundunarka ni kuma ga rundunata, rundunar Allah da ta shedan mu ga wa za a kare. Haka annabi yake. Ashe da usur ɗin nan yana hango annabi da shi da mutanensa. To a lokacin sai annabi ce abin da za a yi mu huhuta kawai zuwa wani lokaci mai tafiyan mu. Sai aka ce to kowa ya nemi gu i zauna. Ma'aikin Allah aka share mabushiya aka ce shi i zauna a nan. Manzo Allah sai zauna a nan, sai ya ɗan ji gyangyaɗi, sai ya cire rigarsa kamar falmaran take, sai ya rataye ta, sai ya ɗauki takobinsa sai ya aji. Da usuri yana kallonsa da mutanensa, kowa ya je bacci, sabai ba wanda yake da ido biya annabin. Sai suka ce ya da usuru alaika bi Muhammadu, ga yi can shi kadai ka je ka ritsa shi, dama ka ce shi kake nema. Ilallabo ta kwari ita shi nan har sai da izo kusa da annabi, izara takobin annabi ga ta sai ya haɗa su biyu, ya taɓa annabi da kafa. Sai annabi buɗe da aka yi kalle shi, sai ce yau ka ga wanda zai tsare in kashe ka. Sai ce wane ne ka? Ice da usurin, ai ni ne da usurin. Ice da usurin ne? Yace eh. Ice to kaga wanne ya tsaye da saman nan da wanda ya shimfiɗa ƙasan nan, shi zai tsare ni daga sharinka. Sai ga Jibril ya zo, ina zuwa sai ya ɗan ɗalli ƙirjin da usuru. Kai da usuru sai ka zubar da takobin, sai ya faɗi daba sai ya kwanta. Annabi shi kuma ya ɗebi takubban, ice to kai kuma yau ka ga wanda zai hana in kashe ka. Sai ce wallahi kirkinka ne zai hana. Kaji yadda ya faɗa. Sai annabi ce to kirkin na ya ƙyale ka. Zai tafi sai ce ya ka kar ka bi ta nan, kar ka bi ta nan, wa'annan mutanen nawa in suka kama ka kan in musu magana sun yi abin da suka yi, amma ka bi ta nan. Ya tafi ce ya ka takobin ba na ban ma, ya ce a'a tafi da takobinka. Annabi ba shi takobinsa. Da ije zai haura wani dutse ya kasa, annabi da kansa ije ya ɗaga shi itittaɗa shi. Shi fa kashe annabi izoyi, ka ji wannan maganar. Amma shi gashi annabi wata hidima ma ike madan ya gudu, ya ɗaga shi itura shi sai da ya hau, ice to ka bi ta nan a hankali ka tafi. Annabi duk da haka bai bar gun ba, sai da igangara ita bi ita bi ya hau can, mutanen nan suna kallon sa, Kai da kaje ice kai ku bari, wannan mutum ba mutum ba ne. Shi da usuli kenan. Ice kawai fa magana yayi sai na ji an daki kirjina, kuma hannunsa bai zo jikina ba, Jibrilu ne to izo ya daki kirjinsa. To wannan sai ta zamo ɗaya daga cikin mu'jizar manzon Allah, shine ka zo ka yi masa abu yana da damar da zai sai ƙyale ka. Shi sa manzon Allah yake cewa Allah ya ce da ni, wanda duk ka fi ƙarfinsa ita kaka, kalla Allah ka ƙyale shi, Allah sai ya rangwanta ma a cikin wani zunubanka. Shi Allah yana son haka, ya fi ƙarfin kowa, ka taka shi ka saba masa ya ƙyale ka, in ka duba ya ce na yafe ma. Shi haka Allah yake. To haka yake so al'umma su zama. Idan nema kuskure ka yafe mu, in kai mun yafe ma sai a zauna lafiya. Amma ka taba ni na fi ƙarfin ka, na hau kanka, wani miji ma zo ya hau kana, shikenan ba haɗin kai, sai musulmi ya zama kuma inda kafirai suke, kuma kai musulmi ka zama kayi. To yanzu sai al'adar mu sai kafirin suka riƙe su, ba sa faɗa tsakanin su. Ba za ka taɓa ji yau a sabon gari an ce arna suna faɗa ba, har su ware wani ya saru wani, ba za su yi ba wallahi. Sai musulmi ka yadda da Allah, na yadda da shi, sai ka yaƙe ni kuma in yaƙe ka, to me akai? Allah ya sa mu dace. To wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'jizar manzon Allah alaihi salatu wassalam. To tana ɗaya daga cikin kuma mu'jizar ma'aiki. Wata rana manzo Allah ina zaune a kwarin Madina, sai ga wani balarabe kyakkyawa sai to balaraban an ce ja'ahu a arabiyun. To an ce arabiyun, duk inda ka gan shi a littafi sai ka ce balaraban ƙauye, domin zai wata magana tare da annabi wanda kai ba za ka iya yi ba. Ko ba komai ake cewa ƙauye ba, rashin ilimi kawai. Da ka yi ilimi to ba kai ba ƙauye. Madina ƙauye ce, da manzon Allah ina zuwa sai ta koma Madinatul Munawwaratu bi nuri Muhammadu. Yana shiga sai ta koma birni kawai, saboda ilimin ne ta ita so dira a cikinta. Kaga ba zaucen ƙauyenci kuma. Can Madinan Makan sai ta koma ƙauye, domin mai ba mai tarbiyya a cikinsu, ba wanda zai gaya ma Allah, ba mai gaya ma annabi. Annabin gaba ɗaya ya taso ya dawo wani gari. To a ƙarshe yana zuwa gun annabi sai ya taɓa annabi haka, idan da ke annabi ana. Annabi ya ce ya aka yi? Sai ce an ce kai annabi ne. Sai ce ni annabi ne kuma mursali. Sai ce to a alƙaryar mu an kai magana ka, ni na yadda da kai, amma yadda da ne da kai sama sama. Wato shi ne wai mai ɗan kirkin a ciki ai, ya yadda da shi amma haka dai haka. Sai ce to ya za a yi ka yadda da ni gaba ɗayanka? Sai ce sai ka nuna min wani abu. Sai ce to me kake so nuna ma? Sai ce an ce in ka riƙe mutum baya kwacewa. Sai ce gaskiya ne, to nake so ka riƙe ni. Sai ya miƙa annabi, ka san bai da hankali. Sai annabi ce to ni in riƙe ka? Sai ga Jibrilu ya zo, Allah ya ce ka riƙe shi. Sai ce Jibrilu, na san Allah an yi faɗa ka sai hannunsa ya rugurguje. Ai annabi ko haka ya masa, wallahi karerewa hannunsa zai. Ce ya Jibrilu da nake so ya imani har hannun yawa Allah sujada, in na riƙe hannun sai ya lalata hannun. Sai ce kai ka faɗi wani abun da ifi wannan wahala, ka bar hannunka. Ai so nake in ji ƙarfin kai. Ce a'a, nemo wani. To shine sai ya ɗaya kansa sama. To akwai wata katuwar bishiya. Sai ce to wannan bishiyar nake so ka ce reshenta na gabas ya balle ya faɗo ƙasa. Ya ce a'a, kai baka iya tambaya ba, ka je ka ce da bishiyar in ji Muhammadu ta zo tukun gaba ɗayanta. Shi da sai ya tafi, ije ya tsaya ina ta mamaki. Ice ya ke bishiya, ga Muhammadu ce yana kiranki. Sai ga tana tangal-tangal haka duk girshenta ina marasa inan inan. Sai ji gun da yake yana motsi, ashe jijiyoyin bishiyar sun zo inda yake. Sai gun ya rubuta, sai juyo da baya a guje. Bishiyar nan ta jijjigo sai wata ta ɗaga ta sama, ƙura ta tashi, ganyen ya rungumi ƙasa, ta to tana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ta zo gaban annabi shirinmu ta faɗi. Wannan balawana koma bayan manzala ina hasbi hasbi ya Rasulullahi, ya ishe ni, na yadda ya ma'aikin Allah. Can sai annabi ce da bishiyar, to wane reshe kake so? Ya ce ai haka ta yi ma ta yi. To yi da ya ce reshe ga bishiya gaba ɗaya ta zo. To manzo Allah sai ya ce ta koma.
Bishiyar ta juya ta ɗaga ta dasa ƙasa, ta zo ta kewaye annabi, ya rukunkume annabi gam, tana ɗawafi ga manzan Allah. Bishiyar sai da ta so biyu, sannan sai ta juya ta keta ƙasa ta tafi inda ta taso ta dasu. Wallahi ba za ka taɓa cewa ga inda ta jawo ba ga inda ta koma, ta koma daidai wa daida. Sai manzo Allah ya ce masa to ya aka? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, dan Allah kai mun izini in rungumi kanka. Annabi ce kama irin guma kan annabi, ice sauran hannunka, ice gashi irin guma, ice kafarka, ice gata, ice to zan ma sujada. Yace a'a, wani baya wani sujada. Da zan umarci ɗaya wa sujada ga ɗaya, sai in ce idan mace ta yi sallah ta durƙusa gaban mijinta ta yi masa sujada kamar inda ta yi wa Allah, saboda haƙƙin namiji da yake akan matarsa. To wannan ta zama ɗaya daga cikin mu'jizar manzon Allah. To sai a takaita haka ko, tunda an ce 11 yayi. Allah ya ƙara mana san ma'aiki, Allah kuma ya maimaita mana alfarar ma'aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. An gane, ina ɗaya daga cikin soyayyar Annabi Muhammadu, kuma irin wannan gaskiya shine dan ta irin wa'ancan sabon na baya ake koyi, kai ma ka ɗamfari wannan abun. Dan Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu yana cewa ina mamaki, ina mamaki ga mutumin da bai ga manzan Allah a mafarki ba kuma bai nemi igan shi ba. Ya ce marra'ani fil manami faqadar ani haqqan fa inna shaytan la yatamassalu bi. Wallahi wanda ya ganni a mafarki ya ganni ƙararrani ne. Shaiɗan baya siffa da manzan Allah izo ice ni ne Annabi Muhammadu. A'a, Allah ya hana shi. Shi sa a mafarki da kaji an ce ga manzan Allah, to wallahi shi ne kawai. Shaiɗan bai isa i shiga izo ice ma gashi annabi ba, a'a, Allah ya hana shi wannan. An gane ai. To shi isa wata mace a zamanin Annabi Muhammadu a wata unguwa ana ce mata Sunhi, Sunhi a nan Abubakar Siddiqu yake, to gabanta kaɗan wani ɗan ƙauye. Sai wata ta ji ƙaunar manzon Allah, ta ji annabi ya ce imanin ɗayanku baya cika sai ya fi sona da kansa da iyayensa da ɗansa da duk wani makhaluki ya cika mai ƙaunar manzon Allah. To ka ji ba? To wannan hadisin Buhari ya rawaito, kai duk sitta sai ɗin nan sun rawaito wannan hadisin. Bare a ce ai hadisin ba a san shi ba, a fitacce ne. Ɗayan ku imaninsa baya cika sai ya fi son manzon Allah da kansa da iyayensa da ƴaƴansa da duk wani mahaluki cika mai son manzon Allah. To in kana son manzon Allah kuwa, wannan hadisin a jikinsa ya kamata kai ilimi. Lalle wajibi ne a kanka kai maulidi. In dai ka yarda da wannan hadisin, wallahi sai kai maulidi kai ma. Ah, to annabi fa ya ce fa imaninka bai cika ba sai ka fi son sa da kanka da ɗanka. Ɗanka ba ka yi man maulidi ko ba ka yi masa? Yau idan ɗanka aka ce matarka ta ciki dab da haihuwan nan ta, to me kake yi? Za ka sayi rago, matarka sai mata atamfa guda ɗaya, ita kuma ta ƙara wata, ka sai shinkafa, ka sai kayan miya, iyayenka da iyayenta da abokanka da ƙawayenta a taru ranar suna, a yi ta hidima, ana ciye-ciye, ka yanka ragon, duk wa kaiwa wannan ɗanka kaiwa dan kana me? To aka ce sai ka fi son annabi da ɗanka sai ka mai imani. To me ya kamata ka yi? Ka san idan annabi ya magana ɗaukar ta ake a buɗa ta tukun, ka gano ilimi a jikin wannan magana ta manzo Allah. Idan ɗanka kai waccan munna, to ya kamata an ce ga ranar haihuwar manzon Allah, ko ita kaɗai ka ware, kai wata walima, ka tara ‘yan uwa, ka ce wannan fa na yi don murna haihuwar manzon Allah. Ka shigo layi ke ma shi kenan. To wannan mata fa abin da ta ji kenan, sai ta zo cikin ‘yan uwan tana cewa wallahi inda nake ƙaunar Annabi Muhammadu bana ƙaunar kowa. ‘Yan uwanta suka zo suka ce maƙaryaciya, to ai annabi ya ce, Allah ya ce a sa hijabi, dan me ke ba kya sawa? Ta ce ai ban sani ba. Suka ce yau mun gaya miki. Ta ɗauki tsummo kare, ba ta da hijabin, ta harhaɗa su ta ɗinke su, ta hijabi ƙato ta shiga ciki kamar mahaukaciya. An tato ana ce mata Farisatu. ‘Yan uwanta da sun gani sai su rinka mata dariya. Babanta ice kin ga ki rabu da su, cire ki sha iska. Ta ce baba wallahi wannan ice a sa wannan abun ya fi ka daraja a gona. Mahaifinta haka ta gaya masa, ice haka ne.
Sai ya fita, shi baban nata kenan. To ƴan uwan nata sun zo, sun yi zata ba ta gaya mahaifinta ta fi son annabi da shi ba. To sai gashi ya shigo, suka ce Farisa, kin ce fa inda yake son annabi ba ki son kowa. Ta ce audan kun ga baba. Ice me? Ta ce baba wallahi da nake son annabi wallahi ba na son ka. Sai ya dariya kawai sai ya shiru. To ba inda zai ce, shi dai bai sai ce a'a ba. To abu ya shigo gidan annabi ka ce a'a, in yi ce a'a sai ya ridda, sai ya zama kafiri. To shine sai ga uwarsu suka ce ke Farisa kowa? Ta ce au, na ce bawa ma bare baba. Ta ce mai aka yi baba inda nake son manzo Allah ba na son ki. Yan uwan suka ce wallahi ƙarya take, ba ta wani son sa, ku zo mu fita. Sai suka fita waje, suka je wajen gari suka haɗa wuta, suka yi rami ƙato, suka ɓallo itace, suka haɗa wuta mai yawa ta kama. Kowa yana tunanin wannan yan gidan nan me za su yi da wannan wuta. Suka zo da babansu ya fita waje, suka ce Farisa, ta ce na'am. Wa kika fi so da kanki? Ta ce Annabi Muhammadu. Suka ce in dai kin cika mai ƙaunar Annabi Muhammadu, ga wuta can je ki faɗa. Sai ta kama tsuma, duk jikinta ya ɗau tsuma, kawai ta miƙe tsaye. Sai ta ga wani hannu daga wutar fari tas kalkal, hannun Annabi Muhammadu. Kawai ya miƙo ya kama hannunta, ije da ita cikin wuta, isa ta wuta, sai ta daɗa yanmu, tana yanmu, tana yanmu, tana ƙaruwa, tana faɗi. Sai ihu da an ɗauki tulu an jefa tulun sai ya zama fetrol, wato ya zama fetur, wuta ce sama. Dandanan sai ihu, wuta ta fara cin gidajen makota. Wuta ta ƙi mutuwa. Ubanta ya fito, garin yaya? Aka ce ai kaji kaji. Ice kun cuce ta, gashi yanzu kun ƙone ta, kuma ba mai kashe wutan nan sai Annabi Muhammadu. Ku tawo Madina, a je Madina a gaya masa. Dandanan aka tu wa'annan suka ɗauta guda biyu, suka hau doki sai Madina. Suna zuwa akwai Bilal a bakin ƙofa, aka ce Anas a bakin ƙofar masallacin Madina ina zaune. Suka ga wa'annan mutane a firgice, suka ce kai ku tsaya, menene? A mun zo ne gun manzo Allah. Sai to kuma je. Suka shiga da su. Suna zuwa suka faɗi suna kuka. Ice ya akai? Suka ce wallahi wata ƴan uwanmu ce ta faɗa wuta. Ice kuka saka ta dai, ku kun gan ku nan kuka saka ta. Sai suka yi shiru. Ice Anas, baka gane haka da ka faɗa ka na ture ta kaɗan ka kauce ba? Ice eh, wallahi lokacin da wa'annan suka haɗa wutar ina kusa da Farisa. Lokacin da suka ce in ta cika mai ƙaunata ta je ta faɗa, sai na kama hannunta na ɗora ta a wutar don su tabbatar ni ina tare da ita.
Allahu akbar.
Yasa ka ce mai ƙaunar manzan Allah almar'u ma aman ahabba, mutum yana tare da abin da yake so a ransa. To kawai shikenan, ku tashi ku tafi. Ina Aliyu? Aka ce ba ne. Ce a kira shi. Aka kira shi. Ice ka je da wa'yancan, idan ka je wutar ka ce in ji ni ta mutu, idan wutar ta mutu ka shiga, ita yarinya kai kiranta ta fito, in ta fito ka ce duk zinufan da ta taɓa aikatawa tun daga ranar da ta balaga har zuwa ta koma ga Allah an shafe mata su, kuma Allah ya gafarta mata. Ni Muhammadu ka gaya mata na ba ta aljanna ne kuma. Ka ji ƙaunar manzan Allah, duk ya rahama duk ta baibaye ta. Shikenan sai dai alito ana ganin su aka ce yawa ga ma'aikin ma'aikin Allah nan ya to. Shine sai dai Ali, ma'aikin ma'aiki kenan. Yana zuwa izo ce ya ke wuta, in je Annabi Muhammadu ki mutu harshenki. Sai ta zuƙe harshenta. Sai ga Farisa akan gudan garaushi a zaune. Wallahi Ali ya ce zare na jikin zananta yana kan garoshi, wallahi wutar bata ci shi ba, ba jikinta ba. I shiga ya ce ki fito in ji ma'aikin Allah. Ta fito tana kuka, ta zo ta zauna, ga iyayenta ga mutane an cika. Ice to ma'aiki ya ce a gaya miki duk wani zunubi da kika taɓa aikatawa har izuwa ki mutu Allah ya gafarta shi, kuma shi ya ce a gaya miki shi kuma a kansa ya baki aljanna. Sai kuma iyayen suke ta shafarta, ina ma mu ne ke, ina ma ni ce, ina ta kubuce ko? To annabi yana zaune a masallaci ce kai Anas, wannan yarinya masoyiya ta ce, ya kamata in je gunta. Sai annabi ta so da kansa da sabai da yawa aka to, yana tafiya yana tafiya, Yana zuwa gun sai aka ce ai ga ma'aikin nan ma. Dandanan da ita Farisar da iyayenta da 'yan unguwar gaba ɗaya da shi sai dai aka totaran ma'aiki. Ana zuwa, yana zuwa, mayafin da yake jikin sai ya cire, sai ya watsa mata a jikinta, sai ya riƙe taka.
Allahu akbar.
Ya ce ya Farisa, wallahi yanda na sa miki wannan haka zan sa miki shi a cikin aljanna.
Allahu akbar.
Kin ji saƙona? Ta ce na ji. Ya ce to Allah ya gafarta miki, ni kuma na baki aljanna kuma ta bayi shi kenan.
Allahu akbar. Allah
Kaji. To kaga wannan abin da ya janyo mata ƙaunar manzon Allah kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa kowa ake so ya ɗoro akan ma'aiki. Domin me? Idan ka duba yanzu irin zunufan da muke ɗauka niki-niki, in bar da san annabi ba abin da zai cece mu.
Gaske.
Menene zai cece mu? Duk abin ka in ka ce baka zunufi, akwai sahabin da izo ice ma'aikin Allah ka ce in mutum ya istighfari bai da zunufi, ice eh. Ice to ni yanzu ne istighfari daga gida, na san yanzu kamar yau uwata ta haife ni, ba da zunufi, in akwai kuma ka nuna. Ike gaya annabi. Sai ga Jibrilu, Allah ya ce ka ce daga kafarsa tagu. Da ya ɗaga kafarsa tagu, sai ga tururuwa guda ɗaya ya take mata nan jelarta, ya mutsike ta, ya karya kafafuwan, tana ta kiran Allah, shi bai ji ba, Allah yana jinta.
Allahu akbar.
Annabi ce ka gaya, Allah ya ce ka gaya masa ya Muhammadu, wannan tururuwa a kanta sai Allah ya azautar da shi. In Allah ya tashe shi ice mata kafafuwa ya zai mata. Ka san ko ɗori kake aka ce ɗora tururuwa, ai ka sha wahala.
Gaskiya. Allah saka da Gaskiya.
Ai za ka wahala ko? To kaji, shi sa ƙaunar manzon Allah ta fi komai. In ka riƙe shi duk wani laifi da kake tunani sai Allah ya amafuwa saboda manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan tana ɗaya daga cikin ƙaunar ma'aiki. Sannan yana daga cikin na ina daga cikin ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. Wato wata rana wani malamin hadisi ana ce ma Tirmiziyu, an san shi ai, shi ma ina daga cikin sittis hai Tirmizi, ya littafi 04 Tirmizi kenan ko? Yawa, to wata rana ya zo zai shige to ta alƙarya, sai ga wani mawaƙi na annabi ina waƙe, yana waƙe, yana cewa annabi mai kyan baki, mai haƙora sira sira, mai wushiriya, mai waye, ina ta yi. Sai wasu suka ce kai yaka, wannan annabin ka san shi ne? Yace eh na san shi. Ai na ka san? Yace a mafarki ina ganin sa.
Allahu akbar.
To kana son sa? Yace a ba na son sa, zan zauna in ta faɗarsa har ina kuka. To wata rijiya ce a gun a rufe, sai suka buɗe ta, suka ce to in dai kai ka cika mai ƙaunar shi wannan annabin, faɗa rijiyar nan. Ka san su da yake ba su da hankali, sai su ga wai wannan abun su a gunsu shine ka cika mai ƙauna, wai ka ba da kanka kenan. To mawaƙi ne, ile rijiyar iga kaɗan ike hango inuwarsa a ciki, yi shiru, sai ga Turmuzi zai shige. Suka ce ya zo zo akar makallahu, zo akar makallahu, ga wani dan uwanka kullun ya dame mu ya ta yabo annabi, amma an ce dan ƙaunarsa da annabi ya faɗa ya kasa faɗa. Sai ce ai ba shi za ku ce ba, ni da nake sanin hadisin annabi ni za ku ce in faɗa. Suka ce to leƙa ka gani. Cewa bana buƙatar leƙawa, in dai kuna so kawai faɗa. Suka ce to faɗa, amma dan Allah kakka faɗa sai ka leƙa. Ya ce wallahi ba zan leƙa ba, ai so na da annabi ya fi ƙarfin sai na ga irin faɗa da zan yi. Kawai in faɗa na san ina tare da shi, ba abin da zai same ni. Sai suka ce to faɗa. Ina rufe idon sa haka ita ka dandamalin na yi seti e kawai sai faɗa, sai manzo Allah ya riƙe shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Turmuzi, wannan Imamu Turmuzi me
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.